Ɗansa wa shine ke tunanin alheri. So da dama sakamakon da Allah yake tara ma bawa a lahira yake girbansa. In ka tara kashi 10 cikin sakamakon da Allah yake yi ma bayi, kaso 9 yana lahira, kashi 1 ne ake baka a duniya. Da haka ba dole ba ne don Allah ya jarabce ka sai ka samu wai rewarding a take-take nan. Ba haka tsarin Allah yake ba. Shi wannan almada'ini da ya ce da ya ga wannan matar sai take gaya masa cewa ina da miji, ina da yara guda biyu. Wata rana a idin babban sallah sai babansu ya siyo rago, ya yanka wannan ragon a gaban yaran. Aka zo aka yi layya, aka yi bikin sallah, aka gama. Wata rana sai ga yaran suna wasa a bayan gari. Sai babban abinka na yara ƙuruciya yake gaya ma ƙaramin, ranar babanmu ya yanka rago, kana so in nuna maka yadda babanmu ya yanka rago? Sai ƙaramin ya ce eh, nuna min. Ya ɗauko wuƙa ya ce kwanta. Ya kwanta. Ya ɗauko wuƙan ne danna mai a wuya ya yanka shi. Ya ce to kaga yadda babanmu ya yanka rago. Da ya ga jini na zuba bai tashi ba, ya san ya yi laifi. Sai ya fita a guje ya yi bayan gari, ya ƙara shiga bayan gari. Shiga ko bayan garin da zai yi sai ga wani kyarkeci ya kama shi, sai ya danna sai ya kashe shi. Yanzu kaga duka yaran guda biyu Allah yawa, Allah ya karɓe su. Uban da ya zo yana neman su, fitowa da zai ga yaran, ga gashi abin da ya faru, ga abin da shi babban ya yi, gashi kuma abin da babban ya same shi. Shi ma kawai sai ya ɗimauce, kawai shi ma sai ya faɗi sai ya mutu. Yanzu kaga ta rasa ‘ya'ya biyu, ta rasa wa, ta rasa miji. Ya ce ta ce wannan shine jarabtan da Allah ya man a rayuwa, kuma ta ci wannan jarabawa domin kuwa ta yi haƙuri. To ta kowane hanya ba za ka taɓa sanin jarabawa ba sai Allah ya taɓo abin da ya fi mahimmanci a rayuwanka. Nan ne kake gane Allah yake kwatanta girman imaninka. Idan Allah ya taɓo abin da wani a rayuwarsa bai da abin da yake da mahimmanci kamar yaransa, wani dukiyarsa da sauran lamura makamancin wannan. To amma haka Allah zai ta jarabtanka har sai ka koma zuwa gare shi. Domin wannan jarabawan da shi ne Allah yake ɗaga darajan bawa. Idan bawa yana roƙon Allah, to cikon abin da yake ɗaga darajan bawa jarabawa ne. Domin ba ka samun daraja a wajen Allah hatta ɗaukakan duniya ma, wannan duniya da kake ganin ta ba ka samun ta ma sai ka sa shiga jarabawa. Yanzu ga kissa Annabi Yusuf bai gan bai ishe mu ishara ba. Daga soyayyen mahaifinsa ya sa ya faɗa rijiya, aka jefa shi rijiya. Daga rijiya aka zo aka fito da shi, aka sayar da shi a matsayin bawa. Daga bawa ya zo kuma aka kai shi gidan Azizu, matar Azizu ta neme shi da zina. Daga wannan mataki kuma ya je prison. Daga prison kuma sai ina? Sai minista. Haka jarabawa Allah ta yi. Sai Allah ya ƙwanƙwashe ka ya tabbatar da, domin kuwa mutane suna nan ne a yanayin rayuwa, ba lokacin da a zahirin kowa ke bayyana sai lokacin da jarabawa ta faɗo, sai kowa ya koma asali yadda yake. Jama'a an bayyance wannan abin da kyau, sai kowa ya koma asali yadda yake. To wannan yana daga cikin babi da ya kamata wato ainihin mu fahimta kan wannan ayar, wala nabluwannakum hatta na'lama wato wancan da yake wala kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, sai ce wa ilaina turja'un. Hasali ma rayuwar da mutuwa jarabawa ne. Allazi khalaqal mauta, sai ce wal hayata linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarabce ku, ya ga waye ya fi kyawun aiki, waye zai tsaya tsakaninsu da Allah ya bauta ma Allah. To idan muka duba shi kuma kissan nan na matan nan, abinda nake so mu ɗauki darasi a kai, Yaron nan da ya yanka ɗanƙaninsa dukkan ƙuruciya ne ya ɗebe su, saboda yara ne ƙanana, ba su mallaki hankalin kansu ba. Yana shaida maka irin zamanin da muke ciki ta kallon abubuwa a social media, fina-finai da sauran abubuwa makamantan wannan. Yana nuna maka cewa don kaga yanzu wannan abin ya faru a shekarun da babu fina-finai, babu komai, zahiran ne abin da suka ga uban yayi, amma wannan ko ya sa hankalin yaran ya ɗauku zuwa ga aikata wani abin da ba daidai ba. To ina ga yanzu da ake fitowa da abubuwa ta series series, gidajen kallo, fim ga sunan kala-kala, wanda ake nuna ta'addanci, shaye-shaye, fyaɗe, waye-waye, ko ba haka ba? Duk wa'innan an fito da shi ne don a yaƙi al'ummar musulmi. Kuma duk masu wannan wakilai ne na Yahudawa. Domin kuwa ba inda 'ya'yanmu suka koyo shaye-shaye sai a harkokin fina-finai, ba inda suka koyi sara suka sai a nan. Domin yanzu kai ko a waya kake kallon abu, wai kai kana tunanin cewa wai yaran nan bai fahimci kuma ba, ƙuruciya ne. Suna ɗauka sama da yadda kake ɗauka. Amma su suna ɗauka ba sa gane wannan abu mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Kai ne kake iya gane wannan, wannan abin mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Amma haka za ka zo ka samu wa'innan gidajen talabijin da sauransu da tashoshin nan, musamman tashan Arewa 24, suna daga cikin tashoshin da suke tarwatsa al'ummar musulmi, suna daga cikin tashoshin da suke tarwatsa al'ummar annabi, suna daga cikin tashoshin da ke cin amanan musulunci, suna daga cikin tashoshin da ke cin amanan karantarwar manzon Allah. Suke muƙabalantan tarbiyyar da annabi ya bamba al'ummar musulmai. Domin yanzu idan ka duba, in ka je kai analysis na abin da ya shafi matan arewa, duk a ƙabilu, ku gaya min wace ƙabila ce tafi tara zaurawa? Eh? Wani addini ne ya fi tara zaurawa? Idan ka ga mace wadda ba ta da miji a cikin addinin da ba addinin musulunci ba, ko dai wanda ba ta yi auren ba, ko kuma wanda mijinta ya mutu. Amma wanda suka rabu yana da wahala ka samu wannan da yawa a ciki. Wai al'ummar da aka karantar da su al-Islam, sunna da Alkur'ani, su ne fasadin da ya fi yawa a cikinsu. Yanzu ka je ka duba yawan waɗanda suke harkar lesbianism, maɗugo kenan, sun ninka yawan waɗanda ake da su a addinin Kiristanci. Domin ni dai da idona ban taɓa ganin wata daga cikin addinin Kiristanci sun fito suna tallan abin wai a faɗake, mace ta fito ta yi bidiyo tana tallan mutane 'yan uwanta mata su shigo haskar lesbianism in ba a cikin Hausawa mu ba. Ka je ka duba a YouTube za ka samu sun fi kowa taɓara. Sannan kana magana sai a ce to kana neman ka kawo tashin hankali. Yanzu nan kwanan nan a Kano, Hizba ta yi wani abin bajinta, Allah ya saka mata da alheri, Allah kuma ya riƙe hannayensu. Akwai wata da take fitowa, ba sai na ambaci suna ba, take fitowa take abubuwa ta batsa. Na daɗe ina bibiyanta, amma yana so in ga wani gareji za ta sauka. Tana ta abubuwa ta batsa, hatta duk cikin mutanen da suke harkoki ta batsan nan ba wanda nata ya fito fili karara kamanta. Kuma a cikin al'ummar musulmi a jihar Kano, jihar musulunci, take wannan abu. Sai gashi kwanan nan Hizba ta zo ta ɗau mataki a kanta, ta kama ta. To sai na ta sauraron wani hukunci za a yanke mata, to sai na ga an yanke hukuncin da ya daidai da ita. An yanke mata hukuncin komawa islamiyya na wata 3. To dama jahilci ne kawo ka, ba san addini ba, wallahi ba san addini ba, jahilai ne. Ba duka ba zagi, wata 3 za ta yi tana karatun addini. Kaga nan da wata 3 insha Allah ai ta zama malama insha Allah. Haka ya kamata. Ai shi hukunci dabara ne, yanayin mutum zaka duba kamar shi hukuncin da ya dace da shi. Sannan an samu wasu wawaye daga cikin wawaye masu goya mata baya suna maganganu cewa wai ba a kyauta ba.
Ai ga 'ya'yan shugabannin ƙasa suna fitowa suna fati, me yasa Hizba bata ɗauki mataki ba? Ga kaza ga kaza. Mala ya zo ko? To saboda haka wannan shine jawabi na, kuma nasiha ta a yi haƙuri, dama na gaya muku ba jimawa zan yi ba, kuma ziyara ne na kawo wannan jiha ta Kaduna, duk da jiha ta ce kuma gari na ne. Allah kuma ya shigo da ni jiya saboda wasu uzurori da suka shigo da ni wannan gari. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu baki ɗaya, ya sa abin da muka faɗa daidai ba mu ladan shi baki ɗaya da ku. Allah kuma abin da muka kuskure ya fi mini da ku baki ɗaya insha Allah ta'ala. Sai kuma Allah ya haɗa mu wani lokaci na daban insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل.